Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ka tsaya ka kalla idan kana da rabo ko idan kina da rabo, saboda wannan aiki sai mai rabo ke samu. Eh, mai rabo ke samu da izinin Allah. In dai fa dukiyan nan ana buƙatar dukiya ne nan take cikin sauƙi. Eh, dukiya daga taskar turare, insha Allah rabbi, dukiya daga taskar Ubangiji. Eh, dukiya ta hanyar turare nan take cikin sauƙi, saboda mu muna aiki da jinnu hadimai. In dai dukiya ake buƙata nan take cikin sauƙi, za a mallake ta cikin ikon Ubangiji, ikon Allah, insha Allah rabbi. Alfarmar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a mallaki abin da ake buƙata cikin sauƙi. To idan yau ka fara kallon bidiyon mu, ka daure kai subscribe. Idan kuma dama can ka daɗe kana bibiyar wannan shafi mai albarka, to ka gode Allah. Ka samu ka yi ƙoƙari ka gabatar da aiki domin fa idan ba ka yi ba, ana nan ana yi kowace rana, kowane lokaci, kowane time ana nan ana gabatar da aiki nan take a cikin sauƙi. Wannan wata baiwar Allah ce muka fitarwa da adadin riyal na miliyan 5. Wata baiwar Allah ce 'yar Saudi Arabia da ta kasance ma aiki ne ya kai ta Saudiyan, tana son ta dawo ƙasa Najeriya, insha Allahu rabbi, tana son ta koma gida, ta buƙaci wannan aiki kuma aka fitar mata, aka kuma tura mata da dukiyanta cikin aminci. Ta yi mana tabbatar mana da dukiya ta sauka lafiya lau, kuma ta yi mana godiya, ta yi fatan alkhairi. To masha Allah, ita ma kuma mun yi mata fatan alkhairi sosai. To dukan kuma ne muku fatan alkhairi, sai a ɗauki namba a zo a yi magana domin samun tabbaci, ƙarin bayani nan take cikin sauƙi, aiki cikin mintuna, awowi nan take an riga an yi an kammala.